Maganar ɗan Zamfara ce Dauda bai aiki, kai ka san hasada ce. Maganar ka ce Sanata Ikira bai kawo ci gaba ba, akwai hasada. Saboda waɗanda mutanen Allah haka zaɓi mutum, amma jama'a sun zaɓi mutanen nan, kuma Allah ya kai su kuri'a ta kai su ƙarara, duniya ta gani. Da haka ka ce Dauda bai aiki kana Zamfara, ƙarya ka kai. Ka ce Sanata Ikira bai kawo ci gaba ba cikin jihar Zamfara, wallahi yan jam'iyyar APC ƙarya suka yi.
Yan APC. Wato yan APC suna kan wani tsani ne, suna kan wani bagire ne wanda dole su samu masu uzuri. Yau kamar mahaukacin da ya zuwa ne ya haukace, an haka shi gidan mahaukata an kamar magani ya warke ya hito. To wallahi duk abun da ya yi kakka taɓa mamaki, ka ɗauka zahin ciwon nan ne na tsohuwar haukar da ya yi.
Amma dai kowa ya san cewa Bello Matawalle ba ya komi da harkar tsaro. Hoto ne, hoto ne kawai.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa muku tare da tafka muhawara ko yin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Assalamu alaikum, sunana Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna Bazan Fare Bawan Allah.
Sunana Maltaku, jagaban matasan Bungudu.
Sunana Honorable Bello Hussaini daga ƙaramar hukumar mulkin Maradun a garin Magamin Giddi.
Bari mu dawo gare ka a honorable Babangida S Naira. Kamar da menene zaka buɗe mana a kayan shirin a yau?
To, abun da zan yaya labarin wannan shiri da shi shine ‘yan uwana al'ummar jihar Zamfara nake so in yi wa bayani waɗanda suke biye waɗannan ma APC. Wato, ‘yan APC suna kan wani tsani ne, suna kan wani bagire ne wanda dole su samu masu uzuri. Yau kamar mahaukacin da ya zuwa ne ya haukace, an haka shi gidan mahaukata an kamar magani ya warke ya hito. To wallahi duk abun da ya yi kakka taɓa mamaki, ka ɗauka zahin ciwon nan ne na tsohuwar haukar da ya yi. To bai da bambanci da yan APC, saboda kamar irin mahaukacin nan ne da na bada misali, mutane ne da sun ka riƙa dama suna cin kuɗin banza, suna warkadabi da kuɗin talakawa. Ana da budgeting na ba li ba la, ana cin kuɗin al'umma ba bisa ka'ida ba. To su ne daman nan al'umma sun ha gano cewa mutanen ga yaudarar su suka yi, cin amana su suka yi, sun ka kakkaɓe su, sun ka yadda ƙwallon mangwaro, sun ka huta da ƙuda, sun ka zaɓi mai girma gwamna Dauda Lawal Dare. To amma mutanen nan uzuri, wallahi rasa gwamnati bala'i ne. Duk wani ɗan APC da za a gani yanzu, to shi in ba su hito sun ka soki gwamnatin mu ba, to da me za su ci?
Amma kamar kana zargi ne kan kila ko wasu gungun mutane ko wani ya yi zargi akan gwamnatin.
To
kamar menene kake ganin kamar an zarga wanda kake ganin a ba daidai ba?
To, ɗan jarida, ba zargi ni kai ba, ko kai a matsayin kan ɗan jarida na san ka sani, ko zai na kwana ya hira da kai. Za ka ga yan APC one after the other, in wannan ya gama wannan zai shigo, in wannan ya gama wannan zai shigo, ko yaushe suna shigowa ne suna hirace hirace, kuma hirace hiracen da suke yi ko wasu bai da wani maudu'i. Ba wanda zai zo ya yi maudu'in cewa ina kira ga iyayen gidanmu na APC masu dama da sama da ƙasa da wurare dai su taimaka da damar da Allah ya ba su a kawo ƙarshen matsalar tsaron jihar Zamfara, su taimaka su taka rawa da damar da Allah ya ba su. Akwai ba ɗan APC ne zai zo ma wannan hira, ba ɗan APC ne zai zo ya ce ma gwamnatin jihar Zamfara tana ƙoƙari ta inganta harkar lahiya, ta samar da ruwan sha, tana raya karkara da birane, tana ƙoƙari na harkar tsaro, duk inda za ta sa hannu domin al'umma su samu salama, su samu tsaro, suna ƙoƙari. Muna godiya ga gwamnatin jihar Zamfara bisa waɗannan ƙoƙari da take yi da wasu abubuwa da gwamnati ke yi. Babu ɗan APC zai zo wannan hira da kai, duk wanda ya zo maudu'in shi guda, gwamnatin nan kaza kaza kaza, gwamnatin nan kaza kaza. To kuma sai ka ga wasu suna biye masu, a masu uzuri.
Gare ka Honorable Umar Kasim, shugaban matasan Bungudu.
A ɗan APC nan su ma 'yan siyasa ne kamar kowace jam'iyya a Najeriya, sannan su ma suna da 'yanci na faɗin albarkacin bakin su kan ababen da dama suke ganin suna tafiya a fagen siyasa. Kamar kai kana ganin a bayanan da suke yi ba haka abin yake ba?
To, assalamu alaikum. Dan jarida, dan jam'iyyar APC makaryata ne, waɗansu mutane ɗaiɗaiɗansu makaryata ne. Saboda maganar ɗan Zamfara ce Dauda bai aiki, kai ka san hasada ce. Maganar ka ce Sanata Ikira bai kawo ci gaba ba, akwai hasada. Saboda waɗanda mutanen Allah haka zaɓi mutum, amma jama'a sun zaɓi mutanen nan, kuma Allah ya kai su kuri'a ta kai su ƙarara, duniya ta gani. Da haka ka ce Dauda bai aiki kana Zamfara, ƙarya ka kai. Ka ce Sanata Ikira bai kawo ci gaba ba cikin jihar Zamfara, wallahi yan jam'iyyar APC ƙarya suka yi. Wanda kake ganin suna rubuce-rubuce, da ganga ake ba su kuɗi su ƙi Allah, su ƙi son gaskiya, su rubutu ƙarya don a yaba su. Wannan maƙaryata ne, aiki ne na zalunci, ba gaskiya ba ce. Yau mutum ko bai baka ba, ka faɗi gaskiyar shi. Yawan ɗan APC wani abun kirki, mu za mu ɗaya abun kirki, saboda ba sarki sai Allah. Amma yawancin mutane da suke yada jam'iyya ta PDP ba ta da amfani jihar Zamfara, wannan mutane makiya Allah ne. Saboda yau ko rubutu kai ɓangaren PDP, kai kana ɗan APC, ka ce PDP bata kawo ci gaba ba cikin jihar Zamfara, ka halba shi, wallahi in ko Indiya ya kai, wallahi mutane sai sun ɗauke ka makarici, ba ka son gaskiya, ba ka tsoron Allah, ba ka son ci gaban jihar Zamfara. Mu Allah muka bar ma kayansa, saboda Allah shi ke zaɓin wanda ya so. Babu gwamnan da ke da talakawa ke so irin mai girma Dauda Lawal Dare. Babu sanata wanda Allah ke so yamma ɗaukaka yamma muruba, mai son gaskiya, mai tsoron Allah irin Sanata Ikira. Duka mutanen da suke hulɗa da Sanata Ikira, babu mutum guda tak wanda ya kira ya nuna ma wata hanya wadda ba ta kwato inci bace ta ci gaban jihar Zamfara. Haka mai girma Dauda, duk mutanen da ke wuri ne, waɗanda yake shawara da su, waɗanda yake mu'amala da su, mutane ne waɗanda suke sa shi ga hanya mai kyau ya za a yi jihar Zamfara a ƙaru, ba wanda ɗaya zaɓe shi ɗaya.
Bari mu dawo ɓangaren ka, Honorable Bello Hussaini Madawan Datti. A jam'iyyar APC mai adawa a jihar Zamfara, kusan za mu iya cewa akwai ababe da dama da masu kallon al'amuran yau da kullum suke kallon cewa a jam'iyyar nan tana ƙoƙari wurin ganin cewa ta haɗa kan 'ya'yanta. Ta ɓangare guda kuma ana kallon kamar ai mai girma tsohon wato gwamnan jihar Zamfara, Honorable Bello Matawalle, a wanda kuma shine ƙaramin ministan tsaro a halin yanzu, yana hoɓɓasa musamman ma a baya-bayan nan da ake ganin ana ci gaba da samun nasarori, musamman ta hanyar hallaka wasu daga cikin kwamandojin daji, wanda kuma ana kallon wannan nasara ba ta rasa nasaba da ƙoƙari da kuma haɗin kai goyon bayan da yake bawa a jihar Zamfara da kuma yankin arewa cikin Najeriya. Kamar me za ka iya cewa kai?
A sanin kanka ne, kana ganin rubuce-rubuce wanda ya shafi na APC, wanda suna cewa gwamna baya kula da jami'an tsaro, baya kula da sojoji, baya kula da 'yan sanda. Nan ba a yi sati 3 ba, mai daraja gwamna cikin ikon Allah, mai daraja gwamna ya ba jami'an tsaro na 'yan sanda sababbin motoci Hilux Hilux manya, wanda ko federal ba ta iya ba da irin wannan motoci. A abu na biyu, shi kai ne babban hafsan soja Christopher Musa da kai ne ya kunyata su, ya karyata yan APC Zamfara na cewa bai kula da jami'an tsaro. Ya ce muna godiya ga mai daraja gwamna bisa ƙoƙarin da kake yi wajen jami'an tsaronmu na sojoji. To kaga wannan dai ya karyata yan APC, ya karyata APC, amma dai kowa ya san cewa Bello Matawalle ba ya komi da harkar tsaro. Hoto ne, hoto ne kawai. Ya tashi ya je Sokoto, yi hotuna, ya komai, babu ko sauro ba a kashe ba da sunan ɗan ta'adda. Amma yanzu da shi Christopher Musa ya yi zuwa ne a Zamfara, ya zo kamar yau gobe na yana kashe wannan kasuwannin ɗan ta'adda. Kuma wannan menene yana bai rasa nasaba da namijin ƙoƙarin da shi gwamna yake yi da kuma shi ɓangaren abin da ya shafi security a matakin tarayya waɗanda ka yi da gaske.
Domin Matawalle ba ka kawo shi minista ba, minista ba ne shi wannan za ka kira minista.
Amma ba ka gani kamar ai shi da girma ministan shi ya turo wato shi shugaban sojojin domin ya zo Zamfara ya ga waɗannan hanyoyi da ya kamata a bi na magance matsalar tsaro?
Ai baya an san umarni ɗan ƙaramin minista. Yadda ka san shi Christopher Musa yana an san umarni ga Mr. President, shi ma ɗan ƙaramin ministan tsoro haka yake an san umarni. Kuma a dole nake son ka sani Nura, jihar Zamfara, duk jihar Zamfara zaman yanzu babu inda matattara 'yan ta'adda take sama da Maradun Local Government. Kudu ya za a zo a ce maka kurkurai ma an ka turo suna nan cikin gida ne ya kulle, ba su zuwa ko ina.
Wato abin da na so a gane, yau da mutum ka ba da aljanna da kuma wuta, sai ka zo da aljanna da wuta ka aje su, ka gargaɗo duk waɗanda masu kumfar bakin, masu suka ayyukan gwamnan jihar Zamfara da Dauda Lawal Dare da masu suka ayyukan Sanata Ikira Aliyu Bilbis, ka tattaro su, sai ka ce ma mutum, shin cikin uwayen gidanka da ka karewa kaf APC, wani sanata aka taɓa yi irin sanatan da ka ya zama sanatan al'umma irin Ikira? In ka kawo sanatan da an kai da ya Ikira amfani ga al'umma, mai da kanshi a matsayin na al'umma, hidimta ma al'umma da ƙarar da lokacin shiga al'umma, to sai dai ya zama ɗan wutan nan, aljannan nan ta goya shi, ka ce in ya kawo zai shiga aljanna, to ɗan wutan ne. Bai iya kawo ma wannan hujjar ta cewa ga wani gwamnati an kai da ya yi Dauda, tun daga waɗanda na yi takwas takwas da waɗanda na yi huɗu huɗu, babu gwamnan da ya kawo ci gaba da ƙaunar al'umma da kuma yi kawo sauya gari da kuma raya jihar Zamfara da kawo mata ci gaba da shigar da jihar Zamfara cikin sahun jerin manya-manyan jihohin da Najeriya ka alfahari da su kamar Dauda Lawal Dare.
Al'ummar yankin Zamfara ta Tsakiya, musamman mutanen da suke cikin yankuna na karkara, har yanzu suna ci gaba da kokawa ta ɓangaren wato ruwan sha da kiwon lafiya da ilimi da sauransu. Kuma a daidai lokacin da shi Honorable Ismaila yake bayanin cewa ga ci gaban da sanatan ya kawo wanda kila ba a taɓa kila samun wasu sanatoci duk wanda suka gabata ba wanda suka kawo wannan ci gaba a wannan yankin. Kamar kai ya kake kallon wannan lamari da su mutanen karkara suke kokawa a kai?
Ba mutanen karkara ke kuka ba, yan jam'iyyar APC da an makareta ke ba da cin hanci ana yada matsalar. Ai ba gaskiya bace an ka yada. Sannan mai girma Dauda Lawal Dare ya tabbatar da ya sumar da yan jam'iyyar APC, kuma jam'iyyar APC an gama da ita. Don haka duk abin da ɗan APC zai rubuta fushi ne na zuciya. Mai girma Sanata ya kira ya tabbatar da ya mara ma Dauda Lawal Dare wannan tafiya ta PDP, kuma an sumar da APC. Don haka duk abin da APC za ta ba da wani cin hanci a yaɗa shi ga irin kuɗin jarida ko ga 'yan yara masu rubuce-rubucen midiya, wannan rubutu ne na yaro. 500 na sa yaro ya rubuta wani abu wanda in baka da kai yana ya taɓa ka. To Dauda mai ilimi ne, Sanata Akil mai ilimi ne, mutanen nan wayayi ne kuma da tibai ne, kuma Allah ya sa sun gano 'yan jam'iyyar APC makareta ne. Don haka babu wani abu da zai ta masu da hankali.
Ina amfani da wannan dama in roki ne daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dauda Lawal Dare, gamjin Zamfara, gwamnan talakawa kuma abun alfaharinsu. Abin da nake so gare ka, mai daraja gwamna, bai samu mutuntawa don Allah. Abdulaziz Yari, ko in ce shi ɗan ƙaramin minista mai ɗan guntun wando.
Matawalle.
Don Allah, duk in sun shekara magana, don Allah ka babbe su, domin me ka haikarin su.
Ya yi ƙarfi.
Ko kansila baka taɓa yi ba ka zama gwamna da ikon Allah. To shi ya za a yi baka ci gwamna ba, eh, ka yi ƙarfin su, kuma yanzu ka ci gwamna kuma wallahi ka koma ba. Mai daraja gwamna, ka bar su da wallahi tallahi wannan Mustapha Jahar Kaura ya yi Bello Matawalle baki. Mustapha Jahar Kaura, duk wanda APC ya yi shi baki. Don Allah ka bar biye su.
An ɗan APC ne.
Don Allah mai daraja gwamna, ka bar mu da su.
Muna ci gaba da kamo muku wannan shiri ne kai tsaye daga tashar Fara'a TV.
Abin da nake so ka sani, a arewacin Najeriya ba a taɓa wani gwamna wanda ya hito hili ya ce jiha ta ta kowace jiha kuɗi ba. Tun da ake tarihin jiha, tun da ake tarihin Najeriya, ba a taɓa gwamnan da ya faɗi cewa shi yana da kuɗi Kuma ya samu kuɗi Kuma domin a yi ma al'umma aiki sama da Dauda.
kuma na al'umma. Kuma ba gwamnan da ya yi aikin shi, kuma ba gwamnan da yake da kuɗi
Mutumin da zai sata bai hudun cewa ya samu kuɗi. Kuma kai ka sani cewa duk Najeriya muna ɗaya daga cikin ƙaramar jiha wadda jiha ce wadda ba ta da kuɗin shiga.
A lokaci kuma raba tsira don maka baka sakan 30 kawai. Ne ne saƙon ka na ƙarshe?
To, sakona na ƙarshe shine al'ummar duniya, domin duniya na kallon mu, saƙunan mu suna zuwa a ƙasashen waje, ba batun ma Najeriya aka yi ba da gida Zamfara da sauran kewayenta. Saƙon da nake tura al'umma su sani, Zamfarawa suna cikin hamdala, suna cikin godiyar Allah da samun jajirtaccen gwamna, wakili na gari da ya iya tsaron dukiyar al'umma bisa amana da gaskiya. Wannan gwamna, duk ayyukan da suka ganin muna yaɗa wani alheri an yi su Zamfara. Har yanzu ba a ciwo bashin ko kwabo ba, da kuɗin al'umma ne aka, kuma har yanzu akwai lunkin ba lunkin nasu a kuma gwamna ya faɗi.
Honorable Jagaba, me ne saƙon ka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, 'yan jam'iyyar APC sun ji zahin PDP ta anshi gwamnati gare su saboda an gano jihar Zamfara ta mutu.
Na. Honorable Bello Hussaini, cikin sakan 30, me ne saƙon ka na ƙarshe?
To, Malam Nura, sakona na ƙarshe a uwar jam'iyyar mu ta PDP, ina kira gare ku da ku ji tsoron Allah wajen abin da ya shafi tsayin mana da 'yan takarkari na PDP, a tsayin mana masu quality. Kar a kalli cewa wannan shi adda kuɗi. Jam'iyyar mu takenta Dauda kyauta. Kansila kyauta.
Don kyauta.
Ciyaman kyauta, kyauta an kai Dauda. Muna kira gare ku don Allah, don Allah, a ba mu waɗanda sun ka cancanta.